بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis. Muna 6 ga wata ko? Ko an kai 7? 6 ko? 6 ga watan 4, wato watan Rabi'ul Akhir kenan ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau din ita ce ranar 11 ko? 11 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba dai, har yanzu wannan shine darasi na 45 ko? Darasi na 45. To, har yanzu muna kan wannan gaba ta al-mu'ahilat, wato abubuwa da suka cancantar da sahabbai suka iya kama duniya, wanda waɗannan abubuwa mukan ji su ko da ba daɗi dai, in dai muna so mu samu wannan dama to haka za mu yi. A karatun baya mun ji cewa yana daga cikin abin da sahabbai suka yi fice a kansa, hirsuhum alal ijtima'i wal wahda, son a haɗe, zuciyarka ta zama tana son a haɗe kullum, kar ya zama kana cikin 'yan awari, 'yan arabe, ba abu ba ne mai kyau, musamman wanda aƙida ya haɗa mu. A wannan lokacin musulmi na duniya suna da buƙatar haɗin kai da cimma manufofi. Arna sun haɗa kai suna wa musulmi yadda suka ga dama, suna gasa musu aya a hannu, amma musulmi sun kasa haɗewa. Fili ɗaya yake haɗa mu, filin Arfa, ko ba shine ba? A taru a yi abu ɗaya, amma kowa zuciyar shi daban, a watse kowa na jin haushin wani. Akwai buƙatar, akwai inda dole sai an sako a haɗe, a yi haƙuri. Na san 'yan uwa masu zafin kai ba su jin daɗin wannan magana, ana ganewa? Masu zafin kai shi ai mutum kaji yana a haɗe ai bai da aƙida. Mu ba irin waɗancan ba ne da muka ce a haɗa kai da Kirista, ai mu haɗa haka ba, ko ba haka ba? Kuma mu ba za mu haɗa kai da wanda ba musulmi ba, dan ba abin da zai mana. Lakum dinukum waliya din. Amma mu musulmi ɗin mu dubo wanda rashin ilimi ya sa ya faɗa wancan hanya, a jawo shi ta hikima. Waɗanda suka yadda suna sunna, mu yi tahdid na mahallun niza'i, ina muke da saɓani da su. Ahalin sunna ne amma ba su yadda da jilsatul istiraha ba. Masallacin izala nawa za ka je ka yi jilsatul istiraha yau a baka kashi? Masallatanmu namu na ɓangarenmu, eh? Amma a nan fa ba ana yi ba. To idan aka waye gari ga wanda suka yarda da shi, ga wanda ba su yarda da shi ba, yanzu wannan zai zama dalilin da za mu farrake da juna. Jilsatul istirahan gaba ɗaya mai hukuncinta, mu ɗauka ma sunna ce, ko ba shi ne ba? Sunna ce. Haɗin kai fa wajibi ne. To ya za a yi mu bar wajibi don muna so a yi sunna? Ba fa nan ina cewa a daina yi a nan ba. Nan ai me yasa ake yi? Karatu ya kai.
Akwai inda karatu bai kai ba, to kada in ce dole sai na kawo, sai a rabe, sai ya zama mun kasa cimma abin da muke so. Wannan shine saƙon karatun baya. Muna buƙatar haɗin kai ahlus sunna da waɗanda ma ba ahlus sunnan ba in buƙatar hakan ta taso. Ana ganewa? Yawwa, idan yau za mu ce sai ɗan izala za mu zaɓa, waɗancan masu ce sai ɗan ɗariƙa za su zaɓa, to tsakani ga Allah za a waye gari mun faɗi, waɗancan sun ci zaɓe. In kuma ana son yi dalla-dalla to. Eh? Yawwa. Ai na san karatu a fili yake, kowa ya gane. Yau za mu tashi gaba ta 8, musara'atuhum radiyallahu anhum ila taubati wal inaba, ko in badarat minhum ma'asiyatun. Gaggawan sahabbai wurin tuba, gaggawan su wajen me? Tuba wal inaba da koma ga Allah, wa anibu ila rabbikum. Su sahabbai daga cikin abin da ya kai su tudun na tsira, hada gaggawan tuba da gaggawan komawa ga Allah in badarat minhum ma'asiyatun, idan wani sabo ya bullo daga wurinsu. Nan akwai karatuttuka da yawa. Karatun malam mai ahalari, wala ya juzu ta'khiru tauba, ko haka ne? Baya halatta mutum ya jinkirta mai tuba, har baya rinka yin lakabi sai Allah ya shirye da ni. An gane? Allah ji kan malam mai ahalari Abdurrahman al-Akhdari, baya halatta a jinkirta tuba. Ashe sahabbai yana daga cikin abin da suka fahimta daga manzan Allah cewa in mutum ya saba wa Allah ya gaggawa ya tuba, ya yi gaggawa ya koma wurin Allah, fafirru ilallah. To wannan ya kamata mu fahimce shi. Sai kuwa idan wani sabo ya faru daga sahabbai, ashe sahabbai suna sabo. Eh? Idan ba wannan muka yarda da shi ba, ba za mu yi wa sahabbai adalci ba. Duk wanda ya ɗauki sahabbai ya ɗora su a mizanin annabawa ma'asumai bai musu adalci ba. Ana ganewa ai. Sahabbai suna saɓo, sahabbai suna saɓo, suna kuskure, wato shaiɗan yakan rinjaye su har su aikata kabiratun minal kaba'iri. A yau akwai wani malami da yake rayuwa a bayan ƙasa guda ɗaya wanda ya kai tabi'ai, akwai wanda ya kai tabi'u tabi'in, akwai malami guda da ya kai sahabbai. Yau da za a samu wani malami da saɓon Allah guda, duk alkhairinsa sai an soki. Eh? Duk alkhairinsa sai mun me? Sai mun soki. Su ko sahabbai mutum zai yi saɓon Allah ya tuba ya dawo a ci gaba da tafiya da shi. Ka ji dalilin da yasa suka samu nasara. Eh, kuma a nan abin nan littafin nan me yake ma mu karanta shi ba ko? Littafin nan ma za qaddamta lidinillah, khutuba ta a Sheikh Muhammad Hassan, Allah ya ji kansa. Kaga a ciki ya kawo kissar wani ɗan giya, ƙwararren ɗan giya ne, cikakken ɗan giya ne, ya ƙware a shan giya, kuma yana cikin sahabbai. Wasu suka ce tabi'i ne, amma dai ya yi zamani da su Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya halarci manyan yaƙoƙa, barde ne, soja ne na gaske, amma fa akwai ɗaɗɗaka giya. Eh, har ma wasiya yake yi, idza mittu fadfanni ila jambi karmatin turawi idami ba'da mauti uruquha fa inni akhafu idza ma mittu alla azuqaha. Yace idan na mutu ku je bishiyar karma inda sinadarin giya, bishiyar da ake haɗe-haɗen giya ɗin nan za ku burne ni kusa da ita, ta yadda mai turawi izami ba da mauti uruquha, jijiyar za ta ɗan riƙa samun ƙashi na ina kwance a kabari, ina akalla dai na ɗan samu ɗan sinadarin giya ɗin. Eh, ina jin ƙila yanzu ku ba ku da irin wannan ɗan giya. Eh, me matsalarka? Ya ce fa inni akhafu idza ma mitu Allah azuqaha, ni damuwa ta Ba wai mutuwa ta dame ni ba, a ce yau na kai lokacin da ban shan giya. Mutuwa kenan ko? In mutu a ce shan giyan ya tsaya, ni shine damuwata. Na fi so ko a mace in ci gaba da sha. Yanzu idan ni da kai sai mu ce wannan ba zai taɓa tuba ba, amma a haƙiƙanin gaskiya kuwa ya tuban. A wajen yaƙi yana daga cikin sojojin da musulunci ke alfahari da su, amma kuma kaga aikin da yake yi a nan. Kai saboda ma yadda ya kai sai da aka ba da sanarwa cewa ko ya sha giya a daina masa bulala, saboda shi zai sha giya ya kawo kanshi ce to na fa sha, bismillah. Sai aka ce to tunda haka ne amma daina masa. Eh, to sai da aka kai lokacin da ya ce to daga yau ya daina shan giya, kuma ya daina shan giya. Jama'a muna fahimta? Yau da wani malami zai sha giya ko a kuskurance ya shiga uku. Ina cewa malami ne dan a san yadda ma ai malamai su ne zababban al'umma ko? To da wani malami zai aikata sabo ya shiga uku, ko a samai da wani kuskure, shikenan sai a rusa shi, a rusa da'awarsa, kuma komai amfaninsa. Bare kuma wani mutum gama gari sai ka gani, ka gani. Wato da a wannan gaskiya ba mu kware ba, ko ka ce ba mu iya ba, ko ka ce ba mu kware ba. Eh, mutane da yawa idan aka ce ai wannan dan giya ne, ku rabu da shi. Yanzu nan da za a samu dan giya ya shigo nan yana tangaɗi, yana tangaɗi ya faɗo cikin masallacin nan, ƙarshe wani na iya kai mai duka, a ce ku yi waje da shi, ko ba haka ba? Dan giya ne, kun bai dace sha giya ya zo masallaci ba. Amma idan aka bi shi a hankali, idan bai samu shiriya a masallaci ba, ina zai samu shiriya? Idan bai samu sauƙi a wurin ba, ina zai samu sauƙi? Sabo yake yi, ba bid'a ya kawo ba. Mutum mai haɗari shine wanda ya kawo bid'a. Mai haɗari kenan. Don bid'a, shaidan ya fi son bid'a fiye da sabo. Shi shaidan idan ka sha giya da wanda ya aikata bid'a, ya fi son wanda ya bid'a, domin shi mai bid'a da wuya ya tuba, yana ganin ma aikin lada yake yi. Shi ko sabo ya san an jima kana iya tuba kuma a share. Bai damu da mai sabo ba kamar yadda ya damu da dan bid'a. To da za a samu wani ya shigo, to haka nan za a yi. Ina ganin nake gaya muku wani matashi can, wannan ya faru a America, wanda tijo yake gaya mana wannan, shi ya zauna a can. Suna zaune a masallaci, liman na jawabi ranar Juma'a, sai ga wani ya shigo irin gayun nan da irin wancan aski, wando daidai gwiwa da irin takalmin nan canvas kuke cewa ko, har cikin masallaci ya taka ya taka ya taka, sai da ya zo gaban liman ya tsaye da takalmi. Eh, ya ce hello guys. Liman yake cewa haka, yana tambaya wai me kuke yi ne a nan wurin, me kuke yi? Ya ga takalma a waje, ya ga kaza, me kuke yi? Aka ce ai nan masallaci ne, sallah ake yi, kaji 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 kaji. Let me just join you guys. Sai kawai ya shiga. Tun daga ran nan ya zama musulmi, ya zo ya zama mai wa'azi. Malam, in ka gaida musulunci ke ci gaba a Amerika da Ingila da sauran wurare, abin ba kaɗan ba ne, saboda su da'awar an shirya ta. Eh, za a iya kama wani hall a kashe kuɗi, a gayyaci mutum har gida, a kai mai takarda, ana so ya zo saurara, kuma ya ƙalubalance mu ma in duk abin da yake ya dai zo ka kosan in mutum zai saurare mu, to insha Allah za mu farauce shi. To amma yanzu mu ga mu da yawa amma ba aiki. Eh, nan taron ba mu iya kama hall guda, hall mu biya yana da wahala, musamman cikin garin Abuja ba mu iya ba. Eh, muna da dukiyar amma ba mu da zuciyar. Muna da dukiyar amma ba mu da zuciyar. Eh, ka ji karatu. A tara handset ɗinmu kakaf dukanmu a sayar. Ina gaya ma ba ƙaramar dukiya ba ce. Duk a tattara mana binan ɗinmu. To ala ayi hal jama'a, sahabbai suna saɓan Allah. Sahabbai suna me? Suna saɓan Allah, saboda mutane ne su ba ma'asumai ba. Illa dai su ne al'umma da suka fi kowa alkhairi. Mun fahimci maganar? Sun fi kowa alkhairi. Qala Abul Hasani Annadawi, Ya ce wa kana hadhal imanu madrasatun khuluqiyya. Shi dai wannan imani da ake magana, imani imani, makaranta ce ake shiga don gyaran hali, don gyaran ɗabi'a, a samu imani. Wa tarbiyyatun nafsiyya, tarbiyya ce da ake wa zuciya, mutum ya hori zuciyarsa. Idan mutum ya tarbiyyanci zuciyarsa akan azumi, in ma bai yi ba bai jin daɗi. Wanda ya tarbiyyanci zuciyarsa akan karatun Alƙur'ani, in bai yi ba bai jin daɗi. Wanda ya tarbiyyanci zuciyarsa akan sadaka da taimakon addini, in ma bai yi ba bai jin daɗi. A lokacin da wani yake kallon aiki da wahala, wani yana kallonsa ba komi ba. Ka duba lokacin azumin watan Ramadan, wasu arna har tausaya mana suke. An kusa kiran sallah ko sannu ko sannu, an kusa a kira sallah. Baya azumin, amma yana ganin yadda ya wuni cin abinci yana shan ruwa, amma duk da haka zai je gida da yamma da yunwa. Kai ko tun da safe baka ci baka sha, kuma aikin da yake kai ma kana yi. Sai kaga cikin arnan yana tausaya maka, kai kana tausayin shi zai shiga wuta, shi kuma yana tausayin ka kana shan wahala. Idan mutum ya goge zuciyarsa, wallahi baya ganin wahala aiki. Wannan karatu da kuke zuwa a nan, to alama ce ta an samu tarbiyya nafsiya, an wa zuciya tarbiyya. Mutum ya san lokacin da ya kamata ya rufe shago ya iso masallaci a yi karatu da shi. Kuna ganewa? Ya san haka kuma ya sa wa zuciyarsa haka. Wani baya iya zuwa karatu, za a yi sallah da shi sai i fita i koma da kalin gulma, a je a yi ta gulma, a yi ta gulma, a tara abin da aka tara na zunubi, da an kira isha'i kuma ya zo a yi da shi. Ladar da za a bashi na sallah sai a sa a aljihun wanda ya zaga tsakanin magariba da isha'i. Da kuma ka gane ba, da ladan magariba da ladar isha'i ya zama bata biya bashin abin da ya yi ba. Ko babu ko ba karatu, ka zo ka zauna masallaci ka huta da gulma. Ko ba ka ba? Ko ba karatu, bare ma za a samu wani dan uwa ya tashi ya tunatar. Ko da mai karatu bai zo ba, dalili ne na barin karatu. Eh? Don mai karatu bai zo ba, dalili ne na barin karatu. A samu wani ya yi mana, a yi wani abu mana wanda zai ba da abin da ake nema. Da yawa nakan ce, ni dai tun da na tashi ban taɓa ganin ranar da ba a yi karatun magariba ba ko ranar sallah a dai can makaranta. Ban taɓa ganin rana ɗaya ba da ba a yi karatun magariba ba har ranar sallah. A iyakata kenan ko? To kullum sai an karatun magariba. Wannan yau kwana 2 ko 3 da ina jin ina can. Muna nan da wani wanda muka tafi bako, sai ji ana kiran sallah kusan 9:30. Sai ce kiran sallah ne wannan ko rediyo? Na ce kiran sallah ne daga masallaci. Kuma aka kira sallah wurin 9:30, an yi minti 22 muna ƙirga ba tare da sallah ba. Bayan zaman karatu ba a kira sallah. Malam ya shiga ciki zamansa yana nazarin karatu ko wani abu. Kowa ya gama abin da zai mai alwala, mai duk wata lalura sai ka gama da kai za a samu sallar nan raka'a 4 cif. Sannan kuma a tafi gida. Idan baka iya wato ga mace nan za ta iya. Sai mutum iji kunya wallahi. Eh. Ranar kawai da na gaba ai karatu ba lokacin da aka ɗauke malam yanki da nafin. Ana ganewa? Kwana 3 ba a yi karatu ba, daga baya aka yi shawara a ci gaba da karatu. To ran da Allah ya sa aka sako malam ni ina wurin. Allah ya kaddara ina tsaye a wurin. Mun gane mota ta shigo abin nan. Mota ƙirar golf. Yana dawowa alwala ya kawai ɗauko littafi aka fara karatun magariba. Tambaya da ya ce kwanaki an yi karatu, aka ce kwana 3 ba yi karatu ba, ce an sha. Ai sun samu nasara. Kowa ya zo daga wurare yana niyya ya buɗe baki ya faɗa abin da zai faɗa, ce to ni dai ni aka kama. Kuma juma'a dai da na san ban yi sallar juma'a jam'i ba, ita kaɗai ce wannan ta wannan wurin, ita kaɗai ce. Duk abin da suka ma mutanen na yafe musu, ko a lahira ban san ganin su, ban da shari'a da su, na yafe musu tun a nan duniya. Mu ci gaba da karatu. Ba shi kenan ba? Iyakarta kenan. In ma labari ka zo ka ji to an rufe labarin.
An ɗauko karatun Izziya ko risala, sai dai in wannan labarin kake so ka samu. Tarbiyyar zuciya ita ke sa ka iya zuwa makaranta. Tarbiyyar zuciya ita ke sa ka je wajen addini. Wanda tarbiyyar zuciya tumli ala sahibaha alfada'ila alkhuluqiyya. Tarbiyya ita ke tabbatarwa ma'abocinta falala na ɗabi'u masu falala. Kaga yana yin abin da zai baka mamaki a ce ikon Allah, yanzu wane kenan wannan, yanzu abu kaza yake yi, azumin Alhamis Litinin yana samun yi, yana zuwa wurin karatu, yana yin abu kaza, yana yin abu kaza. To tarbiyya ta zuciya ita ke kai bawa ya samu falala na ainihin ɗabi'u min saramatin wa irada, na me cijewa da manufa. Cijewa, kaga mutum ya cije komun ruwan sama sai ya je jam'i. Sarama kenan, e cijewa kenan. Dan wani ciwon kai haka baya hana shi zuwa karatu. Ana gane ba? Yawa, dan wani abu kaɗan baya hana shi zuwa wajen addini. To dole mutum sai ya zama yana da sarama. Da yawa abubuwa za ga mutum ya kama amma ya sare. Kyauta ina ɗaukan mutane mu ji, duk wanda zai zo ga mashin nan, ina da mashin to ina da keke, za ni makaranta karatun littafai, ga mashin nan, duk wanda aka fara sai isari. Saboda gaskiya in aka sha iska musamman lokacin sanyi, wani lokaci miƙe hannu haka bai yiwa. So daga nesa muke zuwa, ka miƙe hannunka ma saboda sanyi ya riga, sai dai an samu kamar minti 30. To wani ya je yau ya sha iska ya je sai ya daina zuwa. So idan ba a samu sarama ba, mutum ba zai iya miƙewa ba. Amma idan mutum ya cije, wata rana sai labari, sai dai a koma ana faɗan da an sha wuya kaza, an riga an wuce wannan. To don haka ya jama'a, wannan karatun da kake zuwa dole ana buƙatar sarama, ana buƙatar irada, ana buƙatar nufi ko himma kyakkyawa wa quwwatu nafsin, ana buƙatar ƙarfin zuciya, wanda ba haushe ƙarfin hali. Idan ba ƙarfin hali ba abin da za a iya yi. Shi yasa masu ƙarfin hali suke amfanin musulunci. Idan muka sa ƙarfin hali a masallacin nan, ƙarfin hali, wallahi sai mu ƙulla wa musulunci abin da wani yana gefe yana mamaki. Ana ganewa? Kullum inda nake ba misalin nan, in ka je za ka gane ƙarfin hali ne. Mutum nawa ne mai hali? Ƙarfin hali ne, babu halin, amma duk abin da aka tasa gaba sai an kai shi. Ko mene ne sai ka ji an yi sanarwa cewa abu kaza daga yau a daina kawowa, ya samu gaba ɗaya, an koma abu kaza. In shi ma an sa ce yanzu an gama samun komi, abin da ake nema rana kaza za a aiki, kawai ana buƙatar ƙarfi, mai ƙarfi ya zo ba da ƙarfinsa. An riga an kai abin ƙarshe. Amma ina mai tabbatar maka yanzu inda kafet na masallacin nan zai samu matsala, ƙarshe sai mun dangana da bara. Kaga ko ai ba mu ji kunya ba, ko ba haka ba? Inda idanunmu da kunya, wannan yawan jama'a mu tafi barar kafet, hai malam, ba mu san kunya ba wallahi. An gane ai, wallahi ba mu san kunya ba. Ba wanda aure zai kama shi ko ƙara aure je wajen wani, shi zai gama komi, sai dai ituro ma katin gayyata. To kaji, duk abin da ya shafe mu muna iya kayan mu. Abin da ake nema quwwatu nafsin, ƙarfin zuciya, ƙarfin hali. Ko yaro ne kaga ya taso cikin yara yana da ƙarfin hali, ka mai da hankali a kansa, zai yi amfani. Eh, kaga yaro yana faɗa da wanda ya fi shi tsawo da ƙiba, kiki kiki, yana shan duka amma yana yi, yana shan duka amma yana yi. In ka tsaya mai zai amfani addini, saboda zuciya akwai ƙarfin ne bai kawo ba. Amma ka ga mutum kamar talatalo, eh, ba amfanin da zai yi, sai dai wani iko Allah. Shi yasa magabata duk yaron da aka haifa sai ka ga kamar ba a san shi, saboda ana so ya samu ƙarfin zuciya. Ka je ka karanta tarihin Salahuddin al-Ayyubi, da rashin lafiya ma aka haife shi, iyakata kenan ko. Sannan bayan haka Allah ya mai ƙira yana ƙarami irin ta mata, mutum ne irin fuku-fuku haka kamar biredi, haka yake da ƙiba kufu-kufu. Ƙanin babansa Idan ya tashi sai ya damƙe shi, sai ya wurga shi kan doki, sai dokin ya tutsu ya buga shi da ƙasa. Sai baban ya ce haba haba, bari mana, sai ya kawo ƙarfi, sai ya sake damƙa shi, sai ya jefa shi, sai ya sake tika shi da ƙasa. Idan ya damƙe ya wurga shi, sai ya kama ya makale. Da haka ya zama mutum. Aiko ya ɗanɗana wa Turawa abin da ya ɗanɗana musu. Je ka karanta. An fahimta ai? Inda an ci gaba da bashi naman kaza ana mulmula shi, malam zama zai yi kamar biredi yana sheƙi, ba zai yi wani amfani ba, ba zai yi amfani ba. A samu quwwatu nafsin, ƙarfin zuciya jama'a yana daga cikin abin da tarbiyya take haifarwa. Kaga mutum ya zama mai ƙarfin zuciya. Ba mutum ɗaya da na sani in dai ɗan makaranta ne mu a can face yana Chinese, ba zaɓi. Mu dai a can Chinese ba zaɓi, taekwondo da karet ba zaɓi, dole ne. Kuma a duba wani shirgegen ƙato a ce wane wane fito ku kara, ya ɗau ƙafa ya sharɓa ma, kai ma dole ka ɗauka. Shi karan kansa malam ya ƙura abin sai da ya kai black belt, ya ƙura abin. Ba ga mutum na tafiya da menene taral insana fatas darihi wa tahta thiyabihi asadul asudu. Ya kware kuwa ka ga mutum lage lage ka rena shi, amma ƙarƙashin rigan nan tashi malam zaki ne a ciki, sai ka taba ka sani. In sallah ta zuwa ga 'yan makaranta, wala Allah kana ganin wasu da duk na zo da rigunan nan garin nan baya za ka ga wannan 'yan gidan Abu Hanifa ne, wannan 'yan gidan Imam Malik, wannan 'yan gidan, a bayan rigan mu za ka ga rubuta ka. Duk wanda ka taba jikinka zai gaya ma. Saboda me? Lalura tana iya tashi, babu wanda baya yi, dole ne, ba ganin dama ba, kowa sai ya yi. Amma mu nan gaskiya muna da ƙoƙarin jima'i a ƙwarai kuwa da haihuwa 'ya'ya ba. Dole ne al'umma su tsawata wa kansu. Haba jama'a, yanzu don Allah ga abin da ke faruwa na kashe mutane, a zo gari a kashe mutane. Yanzu idan aka zo ƙauyen kusa da ku a kashe mutane, sai an gaya muku za a zo naku, kuma sai an gaya muku ya abin da ya kamata, ko ku tsaya za ku ya zo ana yanka ku kamar kajin agric. Ai ko kashe ka za a yi, a ɗan kashe ka kayi gardama. A kashe ka kayi gardama, shi fi kawai a ce an kashe ka a banza. Jama'an fahimci wannan ƙarfin zuciya. Sannan wa muhasabataha wal insafa minha, da yi wa rai faɗa, yi wa rai faɗa. Idan rai ba faɗa ake mata ba, sai ta tafi inda ba aike ta ba. Da kuma yi mata insafi. Mutum iwa kansa adalci, abin da ya san cewa ba za ta samu ba to kare ya ɗora mata, shine yi wa rai adalci. Abin da ke kai mutane sata da zamba cikin aminci da mugayen halaye, rashin yi wa ransu insafi. Idan kai wa ranka adalci, to ba ki da gashin wance, kada ki kitsan wanci. An gane magana yi? Abin da ka san ba zai yiwu ba, to kar ka fara shi. Shikenan. Kuma wannan abin iyayenmu suna koya mana shi a cikin mu'amala. Iyayenmu za ka je gida kaza neman aure, a ce baro wannan gidan ka je wancan gidan. Ana gaya maka cewa diyar gidan can in ka bata abin da ka bata ba za ta gode ba don tafi ƙarfin shi, amma ka je wancan gidan ita ce in ka bata za ta gode domin daidai kai kenan. Ba sai an maka dalla dalla ba, kawai baro gidan nan ka je gidan can, sai dai in ka nemi ƙarin bayani a yi maka. Kuma babu mutumin da zai je neman aure iyaye su ce ya bari ga inda suke so kuma ya je ya taɓe, yana da wahala. Ana ganewa? A ce ya je inda suke so kuma ya taɓe yana da wahala. Amma in ya ce inda yake so nan za shi, to wata rana sai ya nemi taimakon su su kwato shi da ƙyar dan ya shiga uku. Wannan ka je ka duba tarihi kuma ka tambayi manya. Da yi wa rai adalci, wa kana aqwa wazi'in ko arafahu tarihul akhlaqi, mafi girman tsawatarwa da aka sani a tarihi na ɗabi'a na tarbiyyan rai, mafi abin da yake mafi girma wajen tsawatawa rai wa ilmun nafs da kuma mai kuke cewa psychology, ya zace da Hausa, eh, ilimin sanin ɗabi'a, ɗabi'a ko ilmun nafs, sanin yanayin ɗabi'a. Wato ani zallatil khuluqiyya, daga zamewa ta ɗabi'a ko ta halaye, Zallat shine zamewa. A wayi gari mutum ya aikata wani abu na hali wanda bai kamata ce yanzu wane kai kaza ka amma baka kyauta ba ko? Kaga an samu zalla ta me? An samu zamewa. To abu mafi girma wato wasaqatatil bashariya da faɗuwa irin ta mutuntaka. Faɗuwa ta mutuntaka, mutum yayi aiki irin aikin dabba. Ana ganewa? Sai a ce sakata, a ce hadhihi saqatatun insaniya ko saqatatun bashariya. Faɗuwa ce a gidan mutuntaka, a hali irin na ɗan adam mutum ya aikata irin wannan. Ce wannan kaga ai ina akwai wasu abubuwan ba sai na kawo su ba, ina jin cewa ne an same shi ya yi me ake cewa irin luwaɗin nan da yara. Asan ana samun wasu. Eh, wannan ba kaɗai sabon Allah ba ne, fihi saƙaƙa bashariya. Ya kashe gidansa gaba ɗaya, darajar gidan ta faɗi. Ana ganewa? An samu saƙaƙa bashariya, an samu zalla khuluqiyya. Hatta idza jama'at suratul bahima fi hinin min al ahya'i ko wato min al ahyan, har sai lokacin da wato sura ta dabba mutum ya iya kamewa daga sura ta dabba ko kuma sura ta dabba ta fada masa, mutum ya aikata aikin dabba. Ana ganewa ai, ya aikata aiki irin na dabba a wani lokaci. Wasa qatal insanu saqatatan, mutum ya faɗi ƙasa warwas, ya yi abin da mutuncinsa ya zube warwas. Ana gane wannan? Ya aikata wannan. Wa kana zalika haythu la turaqibuhu aynun, dama ta same shi da zai aikata abin da ya ga dama na dabbanci ba mai ganin sa. Wala tatanawaluhu yadul qanun, ba doka da ke hana shi. Tahawwala hadha al-imanu nafsan lawamatan alifa, sai wannan imanin da ya samu tarbiyyarsa sai ya dawo yana zargin sa, sai ya samu kansa a inda zai iya aikata aiki irin na dabba. Ana ganewa? Aiki mara kyau, sai ransa ya dawo yana zarginsa. Wannan mun karanta da kunan, ina jin ko ba nan ba ne. Rai na da mataki uku. Na farko dai nafsun ammaratun bisu'i, rai mai umartan bawa da mai sabo. Rai na biyu lawama, kai mutum yana zargin kansa akan abin da ya aikata, ko kuma yana tsawata, rai mai tsawata ma kansa, mutum ya iya wa kansa faɗa. Sai ya zama na ƙarshe in mutuwa ta zo, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Wannan su ne matakan rai guda uku. Mataki na ɗaya shine matakin da ba a so bawa ya mutu a kai, amma mataki na biyu wanda zai iya wa kansa faɗa, zai iya wani sa faɗa, to wannan alkhairi ne gare shi. Mataki na ƙarshe kuma faɗan ya ba da natija har ya zama cewa gashi ana ce masa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Ana gane wannan? To idan aka wayi gari mutum yana inda la turaqibuhu aynun, ido baya ganin sa, zai iya aikata sabo a inda ba a ganin sa, sannan wala ta tanawaluhu yadul qanun, doka ba za ta iya kama shi ba dan ba gwamnati a wurin. Kun fahimci magana malam da kyau? Mutum ya kai inda ba gwamnati, wato ba babu gwamnatin kwata-kwata ba. Yanzu an ce an hana kana tuƙi kana waya, sai ka leƙa ka ga babu Road safety, sai ka kama mai waya. Me yasa kake yi? Dan ka san ba wanda zai kama ka kusa. Idan ka hango shi zaka yi me? Zaka bari. Ana fahimta? An ce ba a tsayawa wuri kaza, sai kaga ba 'yan sanda sai ka tsaya. An ce ba, kaga inda kake ganin cewa babu ɗan doka da zai kama ka, shi yasa ka aikata me abin da ka aikata. Shin jama'a mun fahimci wannan? Idan aka wayi gari mutum ya samu kansa a inda ba mai iya kama shi, doka ba ta iya kama shi, ɗaya kenan. Abu na biyu, babu wanda yake ganinsa, doka ba ta iya kama shi dan ba ɗan dokan, kun babu wanda yake ganinsa. To sai a wayi gari zuciyarsa imanin nan sai ya juye koma shine dokar. An fahimci wannan ai? Dan kowa baya gani na, ai Allah yana gani na. Me ya jawo masa wannan imani? Sai an kai inda mutum ya kai zai aikata aiki irin na dabba, sai ituno girman Allah sai ya bari. Jama'a mun fahimci magana shi? Magana ce dunkule mai tsawo wuri ɗaya. Tahawwala hadha al-imanu nafsan lawamatan anifa wa waqdhan lazi'an lidamiri, ya zamanto wani horo wanda yake zargin zuciya, mai fisgar zuciya, horo da yake iya fisgar zuciya, zuciya ta kama hanyar sabo sai ya zama ya dawo da ita kan daidai.
Wa khayalan murawwa'an la yartahu ma'ahu suhbatun hatta ya atarifa bi dhanbihi amam al-qanun. Ya sama wa kansa wani yanayi murawwa'an mai ban tsoro, ya zama shi ke ba kansa tsoro, babu ɗan sanda, babu soja, babu ɗan doka, ba wanda yake ganinsa, sai zuciyarsa ta zama ya sama wa kansa wani khayal, wani yanayi murawwa'an mai tsawatarwa, la yartahu ma'ahu suhba ko sahabuhu, ma'abocinsa bai samun natsuwa hatta ya atarifa bi dhanbihi, har sai ya yarda cewa ko ya faɗa da bakinsa ya laifi. A waye gari mutum shi da kansa zai iya fitowa ya ce na aikata kaza da bai dace ba. Ai kaga sai dai khayal murawwa shi zai iya sa mutum ya haka. Yanayi mai ba da tsoro ko mai tada hankalin bawa shi da kansa. Wannan sai cikin sahabbai, wala Allah sai ya fara shiga sahabbai za a gane me yake faɗi. Sai sahabbai khayalu, shi da zuciya tana zargin bawa shi da kansa, la yartahu ma'ahu wato sahabahu ko hatta ya atarifa bi dhanbihi amam alqanun. Mutum da kansa ya je ya ce na aikata kaza. Yanzu wane ne zai kai kanshi police station? Za a samu? Eh, ya kai kansa wajen 'yan sanda, ko ya kai kansa ya ce ni ne ne kaza ɗin nan, ce ana neman wanda ya kaza, ce ni ne. Eh, ila za a samu. Wa yu'arrida nafsahu lil uqubati shadida, ya kai kansa ya masa uquba wanda ta dace, wa ya tahammalaha, kuma ya daure ya ɗauki wannan uquban mutma'innan murtahan, yana mai natsuwar rai. Sai me? Sai tarbiya, sai imani. E tafadiyan min sakhatillahi wa uqubatil akhirah, saboda e kaucewa fushin Allah da uqubar lahira. Ana gane wannan? Wanda ya zo ya ce na yi kaza a hukunta ni, babu abin da ya sa ya yi haka sai tsoron Allah. Ya yadda da hukuncin nan akan hukuncin Allah. Yanzu a ce ga wani mutum ya sace kuɗin gwamnati naira miliyan 100, sai izo ya kai kansa wurin alkali ya ce to ni ne wane wane, na yi aiki wuri kaza wuri kaza, na saci kuɗin gwamnati miliyan 100, ga suna dawo da su alkali, kuma ina so a min hukunci. Ya yi wannan ne tafadiyan min sakhatillahi, saboda tsoron fushin Allah a ina? A lahira. Kuna gane magana? Ya zama yana gida amma khayalan murawwa'an, yanayi mai ban tsoro ya sa shi ya kasa natsuwa da zuciyarsa. Ga dai kuɗi jibge a banki, ga komi yana da shi, amma ya kasa natsuwa. Har sai da ya zo ya faɗa ce na yi kaza, ga shi ma na dawo da shi. Mu mai za mu fara kallon sa ka, amma wani wawa ne. Ya ko ba haka ba? Wallahi ba wawa ba ne, wallahi ba wawa ba ne. Ana ganewa? Khayalunsa ne, zuciyar tashi ce wanda shi kansa ya kasa natsuwa. Yanzu da za ka samu waɗanda suka saci dukiya a ƙasar nan, wallahi ba natsa suke ba. Ga dukiya jibge a ƙasar waje a ko'ina, wani haƙa rami yake sa. Wallahi wani jama'a in ya san ba za a wulaƙanta shi ba, ba za a tozarta shi ba, zai dawo da dukiyar ko wani yanki na dukiyar. To amma ya san in ya zo dawo da ita ma ya shiga uku. Shi yasa za ga wani ya mutu ya barta. Wannan a wata jiha ina tare da wani lecturer da na je wata jiha nan kusa da mu, a gidansa na sauka. Shi da kansa yake gaya min wannan gidan wane ne, ne ina cikin wanda aka turo lokacin da abin ya faru. Mutum ne ya sai gida, abin da aka gani roba, irin bakar roba da ake tara ruwa, ba abin da ke ciki sai daloli a ƙarƙashin ƙasa. Shi wanda ya sai gidan daga gyare-gyare, gidan wannan mutum ne amma ya rasu, ɗan siyasa ne ya rasu, sai 'ya'yansa suka sai da gidan. Da aka zo ana aiki sai aka waɗannan daloli a ƙasa. Sai suka kira yaran cewa su zo ga kuɗin babansu, suka ce san ba kuɗin babansu ba ne, saboda ai yanzu abin ya riga ya kai inda ya zama tozarci. Gara su ce ba kuɗin babansu ba ne, ya fi masu mutunci su kare mutuncin babansu akan su karɓi wannan kuɗin a buga babansu a matsayin mai sata. Amma in ba kuɗin babansu ba ne, misali ko da kaji ana tonan kuza, ana tonan me yake zinari, ka taɓa ji ana tonan dala? Dole dai akwai mai kuɗin.
Ko ba haka ba? Kuma dai abin nan aqrabu manalan, kuɗi ya zama na mai gidan ne da ya siyar, tunda shi wanda ya siya ba kuɗin shi ba ne, to kuɗin waye? Eh, shi abin da lecturer ne yake mun bayani, yace shi damuwar shi wannan kuɗin ya isa wannan yankin a kafa masana'antar da yaranmu za su samu aiki, amma sai ga su a ƙarƙashin ƙasa a binne cikin roba. Jama'a muna gane wannan? Idan aka ce za a tono irin wannan, nawa za a samu? Ba suna da yawa ba. Mutum ya aikata sabo, ya yi abin da bai dace ba, ya zo ya ce ya yi abin da bai dace ba. Shi gani na yi abin da bai cancanta ba, a hukunta ni. Wannan sai dai in an samu kayalan murawwa'an wanda la ya zahu ma'ahu an sabu hatta ya tarifa bi dhanbi, to wannan kan wa yu'arrida nafsahu lil uqubati shadida wa yatahammalaha, ya dai ɗauki wannan uquba din murtahan, yana natsi, ce na yi kaza a mun bulala, tafadiyan min sakhatillahi wa uqubatil akhirah, saboda tsoron me? Mu yanzu muna da wani karatu, mugun karatu, da kunyar lahira da kunyar duniya. Wannan mugun karatu ne. Da kunyar lahira duniya gara ta lahira. Wanda ya faɗi wannan gaskiya ya faɗa, don bai san lahira ba, a gidansu ya sani, iya ɗakin maman shi. Wanda ya san lahira wallahi bai yarda da kunyar lahira. Kai fa a lahira ko kai kake bin wani haƙƙi ba ƙaramin magana ba ce. Ya zan ba ka da matsala da mutane ko wucewa za ka yi shine lafiya. Bare a ce kai ake bi. Mutum zai riƙa cewa ina na lahira, mu a ba mu na lahira, ko ba ka ba? Mu a ba mu na Allah ya isa. Kaka bai san Allah ba. Duk wanda kaga wannan da kaga yana haka ba tarbiyya ne, bai san Allah ne. Kama fi qissati ma'izin alladhi aqarra inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nafsihi bizina. Kamar da yadda ya zo kissar sahabi Ma'iz ko wanda ya zo ya karrara wa kansa cewa ya aikata zina, har ma annabi ya kau da kai. Duk mun san kissar. Shi kai dai ka dai shafa ta dai. Duk wata hanya da annabi zai bashi dama ya gudu an bashi, amma ya ce kai na yi ne fa, na yi ne, ni din ne hankali na kwance na aikata. Aka yi diya da za a yi. Fa amara bi iqamatil haddi alai, annabi ya ce a tsaida mai haddi. Kaga musulunci ba yana bi ya kwakulo laifin mutane ba ne, shi ma shi ya zo ya faɗa. Mutumin da yake suka shari'a je ya duba wannan, ba wai zuwa aka yi aka kamo shi ba, shi ya kawo kansa saboda imani. Thumma atatil ghamidiyya, sannan ga ghamidiyya ɗin nan, macen nan ko ita ma ta zo, tuqirru ala nafsi haka zalika, ita ma ta ce ta aikata, har ma ga ciki, ki je ki haihu, ki je ki yaye, ki je ki duk ba haka aka ta yi ba. Wannan abin da ya faru, ai akwai waɗanda suka zage ta, suka yi tir da ita. Annabi ya ce kul, ta riga ta yi tuba, wanda da za a raba tuban tsakanin mutane 70 a Madina, wannan tubar ta ishe su a raba musu. Mutum 70 a kasa musu wannan tubar, to wannan tubar ta gamsar da su, ta wadatar da su. Ashe kenan sahabbai suna sabo. Ina son ne mu fahimci wannan gaba. Sahabbai suna me? Suna aikata sabo don mutane ne. Sahabban manzan Allah, sahaba mutane ne suna sabo, ba ma'asumai ba ne. Ana ganewa? Ma'iz sahabi ne, Ghamidiyya sahabiya ce, ta ga annabi ta yi iman da shi kuma ta mutu akan haka. Shi ma ya ga annabi ya yi iman da shi ya mutu akan haka, ya cika sharuɗan zama sahabi, amma ya aikata sabo kuma an hukunta shi, kuma shi ya kawo kansa ya ce ya yi sabo. Jama'a mun gane wancan karatun yanzu ai. A wayi gari mutum zuciyarsa kaga ai yayi laifin, amma zuciyarsa ta zo tana zargin sa har ya kai kansa, da wanda ya mai da kuɗi, da wanda ya zo ya ce a mun bulala, ai kaga duk sun kawo kansu ne zuwa ga me? Zuwa ga doka ta yi aiki a kansu. Wa kadhalika thalathatu alladhina takhallafu an ghazwati Tabuka, haka nan mutane guda uku nan da ainihin suka ainihin ƙi zuwa yaƙin Tabuka bi gairi uzurin. To ai sauri nake. Yawwa, wa rabata Abu Lubabata Ibnu Abdul Munzir nafsahu fi sariyatin min sawaril masjidi. Ko Abu Lubaba wanda ya zo ɗaura kanshi tam a jikin filan masallaci. Me ya faru Abu Lubaba? Ya ce ya Rasulullahi, na yi munafunci.
Ni munafiki ne, a hukunta ni. Subhanallah. Mu yanzu munafikin ne na gaske ya ƙi yadda shi munafiki ne. Munafikin gaske ya ƙi yadda shi munafiki ne. Mu yanzu ga mutum almunafiqul haqiqi tawafarat alaihi shurut, duk sharuɗan munafincin sun cika akan shi, kuma ya ƙi yadda sam, saboda gardama, saboda zuciyar bata gogu ba. Eh, wannan zargin kansa yake. Malam, tunda Umar ɗan Khattabi ya je ya samu wa wancan sahabi Huzaifa, ya ce Huzaifa, ni ne Umar ɗan Khattabi, ina gama ka da sunan Allah, don girman Allah ka gaya mun, ni Umar ɗan Khattabi, anya ni ba munafiki ba ne kuwa? Umar fa, Umar ɗan Khattabi, wanda annabi ya shiga aljanna ya ga wani gida ya ɗauki hankalinsa, annabi ya ce kai, wannan gidan fa nawa ne ya Jibrilu? Ya ce wannan gida ne shabin min Quraishin, wani matashin Qurayshawa shi ya aikin da ya cancanci wannan gida tsakiyar aljanna, gidan a zo a gani. Ka san aljanna ko ina wurin kallo ne, to amma tun da gidan nan ya ɗauki hankalin manzon Allah, malam, gidan ya kai gida. Manzon Allah ya sake cewa wai wane matashi ne wannan? Ce li Umar ibn al-Khattabi, gida ne na Umar ɗan Khattabi, amma yana tsoron anya shi ba munafiki ba ne kuwa. Aka ce mishi kai ba munafiki ba ne. Wani zai taso, Huzaifa ya ce wallahi ban sake gaya wa kowa. To idan aka ci gaba aka zo kan munafikin ai za a faɗi, gara a barta a rufe. Ko Umar yana tsoron kada shi ya zama munafiki. To wannan shine abin da ya samu shi ma Abu Lubaba, yana ganin cewa shi munafiki ne. Kullum mutumin da yake zargin kansa, anya ni ba munafiki ba ne kuwa, anya ni ba mutumin wofi ba ne kuwa, anya ni, to ya fi samun dama ya kai zuwa ga Allah. Amma duk wanda yake ganin kansa shi tsarkakakke ne, to wannan ya fi nesa da Ubangiji. Ana ganewa? Mai ganin laifin kansa yana ganin ka yanzu da za mu zauna masallacin nan muna zargin kanmu cewa gaskiya ba mu da ƙoƙari wajen ba da infaki, ba mu da ƙoƙari wajen zuwa sallah, ba mu da ƙoƙari wajen karatu, ba mu da ƙoƙari waje kaza, ba mu da ƙoƙari. Malam, wannan zai sa mana ƙarfin zuciya mu yi ƙoƙarin. Amma muna ganin nan mu masu imani ne, ina laifi ma wanda muke karatu can masallacin ma ko karatun ba a yi, ai gara mu, Allahu akbar. Malam, ana nan za mu lalace. Duk wanda yake ganin kansa mai ƙoƙari lalacewa yake yi, amma wanda yake ganin kansa baya da ƙoƙari ya fi yin abin kirki. Ana ganewa? Wanda yake ganin kansa baya da ƙoƙari ya fi aikata alkhairi. Mu kalli kanmu a haka nan. To dai ya ɗaura kansa ko lamma a hasabi annahu qad khana Allah azza wa jalla wa rasulahu, lokacin da ya ji cewa a zuciyar shi yana jin gaskiya ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, hatta nazalat bara'atahu, har sai da Allah ya saukar da aya da ta gwada cewa ba munafikin ba ne ko bai ha'incin ba. Wa kadhalika thalathatu, haka nan dai mutanen nan guda uku fi gazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka, wanda suka ki zuwa yaki bi gairi uzuri, bi gairi uzuri. Ba su kaɗai ba ne fa, akwai sama da mutum 70, amma su waɗancan sun wa annabi ƙarya, sun kawo uzuri, ya Rasulallah, wallahi mata ta ce lokacin dab da zuwa yaƙin nan sai ga naƙuda, ka san an ce ceton rai, ce to a to Allah kiyaye gaba. Kai kuma fa sai i kawo ƙarya, kai ma fa sai i kawo ƙarya, haka kowa yayi ta kawo irin ƙaryar da ya ga dama ya kawo. Kuna ganewa? Mutum uku sai suka ce ya Rasulallah, mun ƙi zuwa yaƙin nan ne amma ba mu da wani uzuri. Madadin su yi ƙarya, wancan ya ƙi zuwa, ƙin zuwa yaƙin saɓon Allah ne, kawo uzurin ƙarya munafunci ne. Madadin mutum ya shiga cikin munafunci gare ya faɗi me gaskiya. Da suka faɗi gaskiya sai aka yi musu punishment, aka yi musu uƙubar duniya, kwana 50 ba a yi musu magana. An fahimta ai? Sun shiga wahala fa, sun ji ba daɗi, har matayen sai da aka sa suka ƙaurace musu, an hukunta su kafin Allah ta'ala ya saukar da aya wa ala salasati alladhina khulifu. Din mun san wannan kisa. Allah ta'ala ya ce hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, duk da Faɗin ƙasar nan sai da ta musu kunci. Suka ji ba inda suke jin daɗi, gida zafi, waje zafi, kasuwa zafi, ko ina zafi. Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Suka ga cewa babu inda za a tsira sai dai a gudu a dai koma wurin Allah. Allah aka yi wa laifi kuma ba wanda za a gudu a koma gun shi kuma sai Allah. Suka koma ga Allah, suka tabbatar Allah shi kaɗai ne mafita, suka koma gurin shi ne suka faɗi. Allah ya ce to an yafe musu. Waɗancan 70 sun shiga uku, maƙaryatan nan sun shiga uku. Wane ne ya fi? Ana ganewa? Wannan 'yar uquba ce wadda za a yi ta wuce. Shi yasa idan Allah yana son bawa, annabi ya ce ajjala lahul uqubata fid dunya, sai Allah ya gaggauta mai uquba a duniya. Da yayi sabo yayi sabo sai i tuntube i gwalje kafa, ko i faɗi i karye, ko i targaɗe, ko ya zazzaɓi. Allah yana wanke wannan dan baya son ya kama shi da shi. Amma wani fa yana sheƙe ayarsa, yana tsula tsiyarsa, kuma komi na tafiya daidai, kuɗi na shigowa, rayuwa na daɗi, yana tsula tsiyarsa. Wannan shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Kamun da za a mai abin ba zai mai daɗi ba. Kaga wayannan guda uku wanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka ba uzuri. Fa atarafu baina yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, suka zo ainihin gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗi gaskiya. Wa ma ta'allalu bil abatili wal kadhibi, ba su fake ba da ƙarya da ainihin kame-kame, batil abin da yake ƙarya, kama fa'alal munafiquna, kamar yadda munafukai suka yi. Wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi muqata'atihim, annabi ya sa a yanke su gaba ɗaya, a daina magana da su, hatta marra alaihim 50 laila, kwana 50, thumma nazala bara'atuhum min as-sama, bara'a ta sauka, wato Allah ta'ala ya barranta su. Faqad kana sahabatu radiyallahu anhum min asra'in nasi ila tawbati wal inaba. Da wannan zaka gane cewa sahabbai suna daga cikin mafiya gaggawan tuba da komawa ga Allah, wal i'tirafi bi dhanbi, da kuma i'tiraf, confess na yaran naku ko faɗan cewa sun yi. Yau da za ka kira yaronka wani abu ya ɓace, an ma ɓarna, ka koma gida ka ga an fasa ma TV ko an ma ɓarna, sai ka tara yara ka ce to a gaya man gaskiya wanda ya abin nan. Idan ba haka ba sai wani ce ni dai zan faɗi gaskiya, ni ne na fasa. Ana ganewa? Ni ne na fasa, muna jifa ne da na jeho abu kawai sai ya ce fas, sai na fasa. Wato kai ne ka fasa, eh malam in kana da hali dan siyo biskit ka bashi. Ana ganewa? Ya fasa TV kuma ka bashi biskit. To zo nan ka tara sauran a ga shi kaɗai ka bashi biskit, ko ka siyo wani abu mai daɗi ka bashi kamar ice cream. Ka sa abin da ya sa na baka wannan saboda ka faɗi gaskiya. Duk inda ka je in ka yi laifi kuma ma ba zan ma komai ba, na ƙyale ka saboda gaskiya. Yanzu ya yarda cewa as-sidiqu yunji, gaskiya tana kuɓutar da mutum. Zai riƙe gaskiya ya zama kawai in ma kana son ɓoye laifi to kar ka haɗe da shi kai laifi dan zai tona ku tare. Jama'a ana ganewa? Yanzu ba irin waɗannan yaran muka rasa a ƙasar nan ba. Eh, mutum zai saci kuɗin ƙasa, madadin ya maida an kai shi kotu sai ya nemo lauyoyi a ta ɗaga magana a ce to yanzu ba za a sake shiga kotu ba sai 9 ga watan 9, sai i ci gaba da fantamawa. Lokacin na yi ya sake tunatar da lauya, a sake kirkiro wani uzuri a ce eh lauya din uwarshi ta mutu ya je burial, don haka ma yanzu ya nemi uzurin a sake ɗaga mai ƙara, sai a sake cilla ta can 20 ga watan 12 a sake duk ba haka suke yi ba. Da an kai ta 20 ga watan 12 ana nan lokacin da za a sake shiga kotu, lauya ya sake zuwa da wani rigima cewa akwai abin da bai gamsu da shi a cikin shari'an nan ba, yana so a ƙara mashi lokaci wata 6 zai ɗan yi nazari. Ya ce a ba za a baka wata 6 ba, a to a ban 4, a an dai baka wata 3. Haka za a yi ta yi har gwamnatin ta wuce. Ko ba shine karatun da ake ciki ba yanzu? Shine Allah ta'ala ya ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya. Allah ce ku dai ɗin nan, ku ɗin nan kuka tsaya musu a duniya, kuka yi jayayya a madadinsu.
Kuka kuɓutar da su da laifi a madadinsu, kuka kare su. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama. To yau ku fito ku kare su. Kamun da ba a yi musu ba a area court da high court, yau ga su a kotun Allah. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Wa zai tsaya musu? Kowa yayi mai fala tasma'u illa hamsa. Shiru. To kaji wasu mutane Allah ta'ala zai sa a tasa su, sai za a kai su wuta, sai ya ce waqifuhum innahum mas'ulun. Allah zai ce kai a tsaida su, dawo da su. Ba za a kai su wuta haka nan ba sai an musu tambayar wulakanci. Sai Allah ya ce malakum la tanasaruna. Yau me yasa ba za ku haɗa kai ba, irin haɗin kan nan da kuke yi, ana cin abin da ake ci, ana aikata abin da ake aikatawa. Kai ka kawo ka tunda ɓangaren shari'a kake, ko ba haka ba? Kai kuma ɓangaren 'yan sanda kake, kai ɓangaren majalisa, kowa ya kawo power shi a yau ya yi amfani da ita. Malakum la tanasaruna. Me zai hana ku taimaki juna yau kamar da kuka a duniya? Amsa ma ba mai ba da, sai su tsit. Alƙali ya shiru, shugaban 'yan sanda ya shiru, shugaban majalisa ya shiru, shugaban kaza ya shiru. Sai mala'iku su ba da amsa a madadinsu, sai su ce wa Allah bal humul yawma mustaslimuna. Ya Allah, waɗannan ai sun miƙa wuya yau, a yau dai sun miƙa wuya. Bal humul yawma mustaslimuna, sun miƙa wuya. Wannan abin hoton alƙiyaman ne Allah yake kawo mana yadda abin zai faru, kuma wallahi yadda Allah ya faɗe shi haka zai faru. Yadda Allah ya faɗa, ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum. Za a yi wannan. Haka idan yaro ya gaskiya, na Bahaushe yana cewa yaro sarkin me? Sarkin gaskiya. Idan yaro ya gaskiya a karfafe shi. Idan ko aka same shi da yin ƙarya, sai a ce to laifin da kai bulala 10, ƙarya kuma bulala 20, ku nemo man bulala. Sai ga an mai bulala 20 ɗin, a ce amma laifin da kai an ƙyale ka, amma ƙarya da kai ita wannan ba yafiya. Sai gane ce ashe ƙarya ba riba, gara ma laifi da ƙarya. E ko ba ka ba? To nan gaba da ce a ai ni ne, ni ne. Kaga shike. Wannan abun shine yanayin yadda sahabbai suka kuɓuta. Wannan an kawo mana misali ne, an samu haka cikin tabi'ai, an samu haka cikin magabata. Mutum ya zo a ce kayi kaza, ya ce na yi. Me yasa kai kaza? Ya ce dalili na kaza. Duk abin da za a yi masa a yi masa. In kana karanta tarihin sahabbai da tabi'ai, duk za ka ga irin waɗannan bayanan kana wucewa da su. Mutum ya yi abu kuma ya ce ya yi. Amma kaga mu matsalar da muka samu, at-ta'allulu bil abatili. Eh, wallahi da wuya a same mu da laifi sai mun kirkiro wata ƙarya mun kare me wannan laifin. Ya zama mana me ɗabi'a. Yau da matanmu sai mun musu ƙarya. Matanmu. Eh? A ce wane me yasa ba kai kaza ba da kamun alkawari? Maimakon ya ce ban samu ba, sai i kirkiro wata ƙarya ya faɗi. Wallahi wurin aikinmu ne ba a biya ba, ai mutanen banza ne yan iska. Zai isa zaki isa musu dibi. Haka kawai mutanen banza ne yan iska. Yanzu me kaga mutanen banza, ga ƙarya yi, ga zagin mutane, ga laifi, da wane zai ji? Haka kawai ban samu ba kawai. Ana ganewa? Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as. Iyakarta a gina kan gaskiya. To amma ina aure in za mu sai mun yi ƙarya, da ƙarya ma muke gina shi. Mutum yana so a ƙara mai lokaci bai samu kuɗi ba, ya je ya ce ban samu kuɗin sadaki ba ko ban samu kaza ba, a ƙara min lokaci, kamar yadda sahabin nan ya yi, ya je neman aure sadaki ya ce babu. Ko ba haka ba? Julaib sadaki ya ce ko sisi. To ya yi ƙarya? Da ya ce ai wani ina bin shi bashi ya ƙi biya na, kaga zama me? Kai ma da an ci ka ce ba da shi, amma ina nema. To mutum bai so a rena shi a ce kamar shi a shi ma bai ma shirya ba. Muna ganin ƙarya za ta kuɓutar da mu, ba inda za ta kai mu.
Na tara, takafuluhum fi ma bainahum wa muwasatihim li ikhwanihim ko? Shi ya kamata, amma ga lokaci kuma ya harare mu. Insha Allah nan za mu tsaya. Rana ita yau ne za mu ga takaful, taimakekeniya tsakaninsu. Ka taga za mu wannan, a taga za mu wannan ya miƙe. Allah ta'ala ya ba mu iko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.